Rahama Sadau, Fati Washa da Nafisa Abdullahi da Hadiza Gabon. Yau mun zo mu gaya muku gaskiyan da ina tunanin ba wanda zai iya gaya muku ita duk duniya sai mutum mai irin halinmu da irin ɗaukan aradunmu da ka. A kun gani wannan hoton da kuke gani a ƙasa, hoton Maryam Gidaɗo ne ko Maryam Babban Yaro. Ta yi tashe sosai safiyan da ku kuke tashe a yanzu. Ta yi lokaci an so ta, an so ta fiye da yadda ake son kuɗi. Hakan maza marasa kishin kai da rashin addini suka so ta. Tana burge su, tana ba su sha'awa, akan ta za su yi komai. Yau gashi yanayi rayuwa ta zo, Maryam Babban Yaro ta koma cus, ta zama condemn, ƙyama take ba mutane, kuma da ranta da lafiyanta, kuma duniyan tana nan ana yi, amma ta koma gefe. Ta kai ta kawo ga cewa idan ta yi bidiyo tausaya mata ake yi, ana kai Allah sarki kaza, Allah sarki kaza, wannan ana tausaya mata. Maryam Zainab Indomie ga ta nan, duk cikin ku ba wanda ya lokacin Zainab Indomie. Yau Zainab Indomie ta zama abin tausayi, ita ma tausaya mata ake, kuma da ranta da lafiyanta, lokaci kawai ne. To kuma ku sani, wallahi wallahi lokaci yayi da za ku je ku yi aure, saboda kuma kun zo zagayen ƙarshe yanzu. Takun ku na gaba, halin da suke ciki shi za ku faɗa. Ni ina gaya muku gaskiya ne, kuma ni bana tsoron ku, barin gaya muku. Shi burin faɗan gaskiya kawai, komai ka faɗa, in za ka faɗi, faɗa gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya. Bari in gaya muku, ku je ku nemi mazaje ku yi aure tun kuna da dama. Yanzu misali idan muka ɗauko lokaci kawai, misali shekarunku, kuna da yanzu aƙalla dukan ku nan ba wanda bata kai har shekara 40 ba. A cikin ku kuna ganin cewa yanzu akwai za ta sake shekara 5 gaba tana tashi? Za ku yi ƙasa, za ku yi ƙasa, ku yi low, ku zama abin tausayi. Kuma wallahi a wannan lokacin ba wanda zai kalle ku, ba wanda zai aure ku, ba wanda zai bi ta kanku. Wa'inda kuke suke burge ku, suke ba ku kuɗi, suke inviting ɗin ku wurare na rashin mutunci, da wa'anda suke muku wow wow da waye, ana muku liking, ana muku comment a videos, duk za su bari, za su ɓace ɓat. Maza da kuke fina-finai da su dukan suna da iyalansu, suna da ƴaƴansu. Ku ba ku da kishin kanku ne, ba za ku je ku yi aure ba? Kun ɗan taɓa rayuwar nan, ku je ku yi aure kuma ku hayayyafa. Ba za ku koyi da su Fati Ladan, su Safiya Musa da ire-iren su, duk gasu na ƴan uwanku sun zauna a gidajen auren su ba, asirin su da fa sun fi kuma sun fi ku mutunci. To kun dai ga rayuwa ga yanan, ga Zainab Indomie nan, ga Maryam Gidaɗo nan, kuma sun zama abin tausayi. Sa'annan ina so in yi amfani da wannan dama, ni wannan zan yi ne tsakanina da Allah, da a cikin Maryam Gidaɗo ko Zainab Indomie, tabbas ku abin tausayi ne. Sabida haka duk wanda yake ganin cewa zai ɗauki hanya ta shuhura, hanya ta ɗaukaka a matsayin hanyar da zai ɗauka cewa za ta ɓulle da shi ko ta dawwama, to ga misali nan, kuma wallahi wallahi ba zai tsira ba, sai ya zama abin tausayi. Kuna cikin wani yanayi mutanen guda biyu, Maryam da Zainab. Sabida haka zan ba ku kyauta na naira 100,000 100. Duk wacce ta ga bidiyon nan a cikin ku ta mun magana a DM, ni kuma insha Allahu zan ɗauki kyauta na naira 100,000 in bata ta je ta amfani da shi fi sabilillahi, sabida Allah, ba don kowa ba, sabida Allah ne wannan. Ku kuma da ne muku wa'azi yanzu, na muku misali da su, Allah ya sa ku gane gaskiya, kamun kuma ku kawo matakin da za mu zo muna taimaka muku, kuma ba dan riya ba, ba dan mu ce a ce mun yi dan wai mu samu ba abin da za ku iya mana wallahi. Kuma ɗin ku kiyaye, in ba haka ba za ku zo wannan matakin da sai mun taimake ku wallahi. Duniya lokaci,